Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da filin jirgin saman Goma da ke gabashin Congo yayin da suke ƙoƙarin ƙwace iko da birnin daga hannun sojojin Congo. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira da harin da Isra'ila ke kai masu babu ƙaƙƙautawa. A Najeriya, dakarun rundunar sojin Najeriya sun ce sun ƙwace tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara.
Akwai bindigogin mashin gun samfurin PKT, akwai bindigogi samfurin AK-47, akwai kuma alburusai na musamman guda 171, sai alburusai na mashin gun.
Har yau a Najeriya, masana tsaro sun fara tsokaci kan ikirarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na cewa ta murƙushe wani yunkurin kai harin ta'addanci a filin taron Maulidin Tijjaniya.
To abinda yawanci waɗanda ke lura da lamura na tsaro da irinmu muke tambaya, me yasa bata gabatar da shaidu ba yadda ta saba gabatarwa? To gaskiya ya saka ayat tambaya akan sahihancin wannan ikirari da take.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma duk sai bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
'Yan tawayen da Rwanda ke goyon baya na ƙara ƙoƙarin karɓe ikon garin Goma da ke gabashin Congo bayan sun ƙwace filin jirgin saman birnin. Duk da kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na janyewa, ga dukkan alamu mayaƙan na M23 sun samu galaba akan sojojin Congo da ƙasashen ƙawance. Jami'an lafiya sun bayyana yadda asibiti ya cika makil da ɗaruruwan waɗanda suka jikkata yayin da gawarwaki da dama ke kan tituna. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira shugabannin ƙasashen Congo da Rwanda. Jamus ta ce ta dakatar da tattaunawa da Rwanda akan taimakon raya ƙasa sakamakon rikicin.
We need a political solution. We know that M23
Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce muna buƙatar mafita a siyasance. Mun san cewa 'yan tawayen M23 ba za su iya kai hari Goma ba ba tare da rundunar tsaron Rwanda ta taimaka musu ba. Gwamnatin Congo ta yi kira a kwantar da hankula bayan masu zanga-zanga waɗanda suka fusata biyo bayan yadda 'yan tawaye suka kai hari Goma suka kai wa ofisoshin jakadancin ƙasashen ƙetare farmaki. Harabar ofisoshin jakadancin ƙasashen Rwanda da Uganda da Faransa da kuma Belgium na daga cikin waɗanda aka kai wa farmakin.
We've seen families fleeing the fighting and they're facing
Shelly Thakral, kakakin shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya a Congo, ta ce mun ga iyalai na tserewa faɗan kuma suna fuskantar ƙalubalen da ba za a iya kwatantawa ba. An rufe hanyoyi, an rufe tashoshin ruwa, yayin da waɗanda ke tsallakawa ta tafkin Kivu suke jefa rayuwarsu a hatsari ta hanyar amfani da kwale-kwalen da aka yi wa lodin da ya wuce kima. Shugaban hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira harin da Isra'ila ke kai musu babu ƙaƙƙautawa. Philippe Lazzarini na wannan jawabi ne a taron da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira domin tattauna batun takunkumin da Isra'ila ta ƙaƙaba wa hukumar wadda ke aiki a Isra'ila da kuma gabashin birnin Kudus daga ranar Alhamis.
The relentless assault on UNRWA
Mr. Lazzarini ya ce hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan hukumar na cutar da rayuwar Falasɗinawa a yankin Falasɗin da aka mamaye, kuma zai iya haifar da cikas ga zaman lafiya. Isra'ila ta zargi gwamman ma'aikatan hukumar da hannu a mummunan harin da Hamas ta kai Isra'ila watanni 15 da suka gabata. Hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijirar mai ma'aikata 13,000 na samarwa Falasɗinawa kayan agaji tun shekara ta 1949. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump na dab da sanya takunkumin lamunin gwamnati da tallafi da sauran taimako daga gwamnati. Sabuwar sakatariyar yada labaran fadar White House ta ce dakatarwar ba za ta shafi biyan kuɗi ga ɗaiɗaikun mutane ba.
'Yan jam'iyyar Democrat sun bayyana damuwa game da wannan shiri. Dakarun Dimokuraɗiyyar Siriya ƙarƙashin Kurɗawa a arewacin Siriya sun ce an kashe fararen hula 12 a hare-hare da jiragen yaƙin Turkiyya suka kai a cikin kwanaki 2 da suka gabata. Ankara na kallon rundunar SDF a matsayin mai alaƙa da haramtacciyar ƙungiyar Kurɗawa ta PKK, wadda ta shafe shekaru da dama tana tada ƙayar baya a ƙasar Turkiyya. Sama da mutane 500,000 aka kashe yayin rikici tsakanin dakarun na SDF da ƙungiyoyin da Turkiyya ke goyon baya tun bayan hamɓarar da shugaban Bashar al-Assad a watan Disamba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. To kamar yadda watakil wasunku suka ji a cikin labaran duniya, shugaban hukumar kula da Falasɗina 'yan gudun hijira ya yi Allah wadai da abin da ya kira da harin da Isra'ila ke kai musu babu ƙaƙƙautawa. Philippe Lazzarini ya bayyana hakan ne a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattaunawa kan haramta ayyukan hukumar da Isra'ila ta a gabashin birnin Kudus daga ranar Alhamis. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Lazzarini ya bayyana cewa matakin zai yi karan tsayewa duk wani yunkurin hukumar na yin aiki a yankunan da aka mamaye tare da yin kafar angulu wa wanzuwar zaman lafiya. Isra'ila ta yi zargin cewa gwamman ma'aikatan hukumar ta UNRWA na da hannu a munanan hare-haren ƙungiyar Hamas a Isra'ila watanni 15 da suka gabata. Tun a shekarar 1949 ne hukumar ta UNRWA ke samar da agaji wa 'yan gudun hijirar Falasɗinu, tana kuma da ma'aikata 13,000 a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa akwai yiwuwar tara daga cikin ma'aikatan na hukumar ta UNRWA na da hannu a harin na ranar 7 ga watan Oktoba da ƙungiyar Hamas ɗin ta kai a Isra'ila. Kuma a cewar mukaddashin mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Farhan Haq, duka taran za a kore su daga aiki. Ya kuma ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta kammala bincike bayan zarge-zargen da Isra'ila ta yi cewa ma'aikatan na UNRWA na da hannu. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da binciken ne kan ma'aikatan na UNRWA bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa 12 daga ciki na da hannu a kai harin. Daga bisani ne Isra'ila ta yi iƙirarin cewa ma'aikatan hukumar fiye da 450 'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne. Amma nazarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da aka wallafa a cikin watan Afrilu ya gano cewa Isra'ila bata bayar da shaidu game da ikirarin nata ba. Mutane kimanin 1,200 ne aka kashe, kana aka tasa ƙeyar wasu 251 zuwa Gaza a matsayin fursunonin yaƙi lokacin harin na bazata a Isra'ila. Tun bayan harin ne ayyukan sojin Isra'ila a Gaza suka haddasa mutuwar Falasɗinawa fiye da 38,400 a cewar ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, dakarun rundunar sojin ƙasar ta Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron farin kaya DSS sun ce sun ƙwace tarin makamai a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara. Dakarun sun kai samamen ne bayan samun bayanan sirri kan masu safarar makamai daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya. Rundunar sojin Najeriya kuma ta ce tana ci gaba da farautar ƙasar gumin ɗan fashin daji Bello Turji wanda ya addabi yankin. Ga dai ƙarin bayanin da Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, mai magana da yawun rundunar Fansan Yamma da ke yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya, yewa Awal Ahmad Janyau.
Dakarun Brigade ta ɗaya na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwan jami'an 'yan sandan ciki na jihar Zamfara sun yi nasarar daƙile safaran makamai zuwa ga 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar Zamfara. Aikin wanda aka gudanar da shi, kamar yadda na faɗa, a safiyar jiya Litinin 27 ga watan Janairu ya samo asali ne bayan wasu bayanan sirri da jami'an suka samu kan cewa akwai waɗanda ake zargi da safaran makamai sun taso daga jamhuriyar Nijar zuwa ga maɓoyan 'yan ta'adda da ke tsakanin Shinkafi da Zurmi.
Kamar waɗanne irin makamai ne aka kama?
An yi nasarar kama makamai da yawa, misali akwai bindigogin mashin gun samfurin PKT guda biyu, akwai bindigogi samfurin AK-47.
Guda tara, akwai mujallun adana alburusai guda 13, akwai kuma alburusai na musamman guda 171, sai alburusai na mashin gun PKT guda.
Su waɗanda aka kama suna
Aka gabatar da samame, sai su waɗanda ake zargin suka fahimci cewa ana bibiyan su, inda suka karkata akalan motar su zuwa cikin daji. So kafin mutanen mu su riske wurin, sai mutanen suka fita daga motar, amma dai su ma ana nan ana bibiyan su, amma dai an samu motan da kuma makaman da ke cikinta.
Wani hali ake ciki game da makomar kusurgumin ɗan fashi Turji, game da makomarsa yanzu?
Dangane da shi wannan ɗan ta'adda da ake kira da Bello Turji, dakarunmu suna ci gaba da bin sawunsa, wanda kuma ana samun ci gaba da tattara bayanai a wuraren da yake ci gaba da ɓoyewa. Wannan ma nasarar da aka samu na makaman nan ɗaya ne daga cikin matakan da ake ɗauka na ganin cewa an daƙile duk hanyoyi da suke samun tallafi daga cikin gida ko kuma daga waje.
Wani zai mamakin ta aka yi har aka shigo aka tsallako da makaman har cikin Najeriya suka shigo jihar Zamfara.
Ka san masu fasakwarin makamai suna da dabaru kala-kala. Idan an fito da wannan mataki, su ma za su canza wannan mataki. Amma duk wani salo da suka fito da shi, jami'an tsaro suna nan suna bibiya da ganin cewa an daƙile wannan fasakorin kada ya samu nasara. Al'umma su ma suna ba mu gudunmuwa sosai ta hanyar ba mu bayanai da sauran taimakon da zai taimaka mu aikinmu ya samu nasara. Sannan muna tabbatar da mutane cewa waɗannan nasarori domin su muke samu, kuma za mu ci gaba da iya abin da za mu iya don ganin cewa mun magance al'amarin tsaro ke faruwa a wannan yanki.
Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, mai magana da yawon rundunar fansan yamma da ke yaƙi da 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya kan batun tsaron, inda masana suka fara tsokaci kan kirarin rundunar 'yan sandan jihar Kano na cewa ta murƙushe wani yunkurin kai harin ta'addanci a filin taron Maulidin Tijjaniya, inda suka ce sun gano wasu abubuwan fashewa. Yayin wani taron manema labarai a Kano da 'yan sandan suka kira, sun ce mutumin da ya kitsa kai harin ɗan ƙasar Chad ne, kuma suna ci gaba da bincike kan lamarin. Gargaɗin da 'yan sandan suka fitar na cewa akwai yiwuwar kai harin ta'addancin a Kano ya haifar da cece kuce, saboda gwamnatin Kano ta ce bata gamsu da bayanan da 'yan sandan suka fitar ba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Rahotanni sun ambato kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba na bayyana wa 'yan jarida cewa mutumin da ya tsara kai harin ɗan ƙasar Chad ne, kuma ya kashe wasu mutum takwas a ƙasar Chadin kafin ya tsere zuwa Najeriya. CP Salman ya ƙara da cewa bayanan sirri da 'yan sanda suka samu ne ya kai ga yin zargin za a kai hari wurin taron Maulidi, amma wanda ake zargin ya tsere zuwa ƙasar Kamaru, ana dab da kama shi. To sai dai kwamishinan 'yan sandan a yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida ya ce sun kama mutumin da ya baiwa wanda ake zargin masauki a Kano, kuma ya ce suna tattara muhimman bayanai. Kan haka ne na tuntuɓi masanan harkokin tsaro kuma shugaban Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da yankin Sahel, Kabiru Adamu, don jin yadda yake kallon wannan al'amari.
Wannan batu da ake na baya-baya na cewa ta kama 'yan ta'adda, in ba za ka manta ba, ta fitar da jawabi na cewa tana da labarin cewa ana shirin kai hare-hare. Sai ya zo ya saje da lokacin da ake buki na Mauludu na Tijjaniya, wanda shi sarki na 16 zai je. To daga baya gwamnatin jiha ta zo ta fitar da bayanai, ta ce ta bata yarda ba, magana ba haka take ba. Aka dai samu aka sasanta, aka je aka yi mauludin nan. Sai kuma gashi ta zo ta ce ta kama wani wanda yake shirin kisa kai hari na ta'addanci a cikin jiha. To abin da yawanci waɗanda ke lura da lamura na tsaro da irin mu muke tambaya, me yasa bata gabatar da shaidu ba yadda ta saba gabatarwa? An san dukkan lokuta inda rundunar 'yan sanda ta yi irin wannan kame, har kuma ta yi irin gabatarwa wadda take yi da sasanta gabatar da irin shaidu haka ga 'yan jaridu, takan gabatar da irin wayannan kamen. To a wannan karon sai aka gabata gabatar ba. To gaskiya ya saka ayat tambaya akan sahihancin wannan ikirari da take na cewa ta kama, kuma na cewa tana da shaidu na cewa akwai wani wanda ma ba ɗan Najeriya ba ne. Abin da ke da muhimmanci gare ta, ta san cewa martabarta da dama da take da shi na kasancewa hukuma wadda ba ta nuna bangaranci da sanin Da sanayya to zai iya shafuwa. Ta yi maza in tana da shaidun nan ta gabatar da shaidun, 'yan ƙasa, 'yan jaridu da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da gani, zai taimaka mata sosai wurin rage wannan fahimta da ake da shi na cewa tana da ɓangaranci a wannan al'amari.
Kabiru Adamu ya ƙara da cewa ƙarƙashin dokar ƙasa mai yaƙi da ta'addanci wadda aka yi wa gyara a 2022, 'yan sanda suna da rawar da za su taka wajen hukunta wanda ake zargi da aikata ta'addanci.
Dokar ƙasa daban-daban suka bayar shine na cewa in an kama ɗin a gabatar a gaban kuliya da shaidu a hukuntar da wanda ake tuhuma da laifin. To kaga kina taƙaice wajibi ne rundunar sandar Kano da ta yi ikirarin cewa ta kama wani, duk da yake cikin wanda take cewa ta kama ɗin akwai wanda ya gudu. To bayanan da ya kamata ta hitar, shin wane ne wannan, ta biɗi kuma 'yan ƙasa cewa su taimaka mata wurin gano shi wannan wanda ya gudu, sannan ta gabatar da sunan shi a gaban 'yan sanda na ƙasa da ƙasa wato Interpol don a taimaka mata a kama shi. Baya ga haka, shaidu da ta kama wanda ke nuna cewa lalle shi wannan wanda ake tuhuma yana da nasaba da ta'addanci, to kamata ya tabbatar da cewa ta ajiye shaidun nan, a wani sa'in ma ta gabatar da su kamar yadda na ambata ga 'yan jaridu da 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Duk da yake abu ne na wanda yake tattare da tsaro da bincike, to wani lokaci akan so a keɓe irin wayannan.
Mun yi ƙoƙarin jin ƙarin bayani musamman game da wanda ake zargin da kuma abubuwan fashewa da manyan makamai da rundunar ta ce ta kama a gidan wani mutum. Amma kakakin rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce ba zai iya yin wani ƙarin bayani ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kama ku labarin wasanni, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta yaye sabbin sojoji kusan 2,000 da suka kwashe watanni suna samun horo. Sojojin waɗanda aka ɗauko daga yankuna daban-daban na ƙasar rukunin farko ne na sabuwar rundunar sojoji 10,000 da Nijar ta ƙudiri aniyar samarwa domin yaƙi da ta'addanci da kuma musamman kare kadarori da manyan kamfanonin gwamnati da kuma bayar da gudunmuwa a aikin ci gaban ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan tsaron ƙasar na Nijar Janar Salifu Modi ne ya jagoranci bikin gabatar da sabbin sojojin a Tondibiya. 1,958 shi ne adadin ainihin matasan Nijar kin waɗanda dukkansu maza ne aka gabatar gaban tutar ƙasar. Wannan gabatarwar ta samu halartar jami'an sojoji, hukumomin farar hula, wakilan jami'an diflomasiyya da kuma iyaye, 'yan uwa da abokan arzikin matasan. Horon da waɗannan matasan sojojin suka samu ya haɗa da na fasahar ƙere-ƙere, ilimi mai zurfi da kuma sauran fannoni na aikin soja. Wanda kwamandan rundunar horar da sojojin ta Tondibiya, Laftana Kanar Abdul Nasir Yakuba Alfari, ya tabbatar da cewa matasan sun nuna jajircewa, ya kuma gayyace su da su kiyaye ɗabi'u da suka jagoranci tarbiyyarsu, wato riƙon amana, gaskiya, mutuntawa da sadaukarwa. Yana mai ƙara jaddada musu cewa nasara ba wai ta dogara ne akan ƙwarewar kowane ɗayansu ba kaɗai, har ma da ikonsu na yin aiki tare. A nasa ɓangare, ministan tsaron ƙasar Janar Salifu Modi da yake jawabi ga tawagar ta 2024 ya ce da'a ita ce babban ƙarfin aikin soja domin tunatar da su kyawawan ɗabi'u waɗanda ke tabbatar da nasarar sojoji. Ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa da su ci gaba da sha'awar koyon ƙarfafa dabarun horar da su da inganta su. A taƙaice ya buƙace su da su ƙara himma da ƙwazon soja, haɗin kai da sadaukar da kai domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Dangane da wannan rukuni na farko na rundunar ta 2024, ministan tsaron ƙasar Janar Salifu Modi ya bayyana cewa za ta ƙarfafa ƙarfin sojojin Nijar, musamman ma rundunar kiyaye zaman lafiya da ci gaba CFPD. Ministan kuma ya yi marhaban da duk wasu tsare-tsare da al'ummar Nijar suka bullo da su a fannoni daban-daban domin sauƙaƙa ƙwatowa tare da tabbatar da mulkin ƙasar. Manufar da ita wannan runduna ita ce tabbatar da tsaro, kariya ga ayyukan wuraren da ke da amfani mai muhimmanci, kare hanyoyin dabaru, ayyukan ci gaban zamantakewa da tattalin arziki da kuma shiga ayyukan ci gaban al'umma. Bisa la'akari da yanayin tsaro na yanzu wanda ke da alaƙa da barazanar da ake fuskanta ga manufofin ƙasar, kamar yadda ake gani ta hanyar zagon ƙasa ga wasu albarkatun man fetur.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda ƙungiyar likitocin ƙasar reshen jihar Katsina ta bayyana damuwa game da irin haɗarin da likitoci da ma'aikatan lafiya ke fuskanta a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar.
Hakan dai ya biyo bayan yadda hare-haren 'yan bindiga kan ritsa da likitoci da ke bakin aiki a asibitoci. Har ma sun gabatar da kokensu ga gwamnatin jihar, wadda ta ba su tabbacin ana bin matakan da suka kamata don kare lafiyar ba ma likitoci kaɗai ba, har da ɗaukacin al'ummar jihar, musamman ma a yankunan da matsalar ta fi kamari. Dr. Muhammad Sani Abubakar, shugaban reshen ƙungiyar likitocin na jihar Katsina, ya yi ƙarin haske kan wannan batu a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kusan sati 2 da wuce kenan, ina ganin kwana 14 kenan, da daddare an samu 'yan bindiga sun kai farmaki a asibitin General Hospital ta Kankara. A lokacin ibtila ya faɗa a ɗaya daga cikin memba namu da kuma Murtala Sale ɗan Dishiri, aka harbe shi a kafa har ya kare. A halin yanzu yana nan yana jiya asibiti, kuma gaskiya yana samun sauƙi. Wannan kamar shine karo na biyu da an ɗan samu farmaki ɗaya a Kurfi watannin baya, amma dai ba a ɗauke ko wani daga cikin likita kuma a halbin ko wani nan dai, kawai dai an ɗan samu barazana na tsoro da fargaba na abin da zai iya wakana.
To mecece fargabar taku game da hakan?
Ka san shi harkar tsaro, mun san gwamnati ta jihar Katsina da gwamnatin Najeriya suna iya kan ƙoƙarin su domin su inganta tsaro, sannan kuma su kiyaye dukiya da lafiya ta al'umman su. Kuma wannan muna jinjina musu kan wannan jajircewa da suke yi na ba da gudunmawa da makamai domin a kawo ƙarshen wannan tsaro, saboda kamar yadda kowa ya sani, tsaro na kowa da kowa ne, kowa yana da contribution da zai ba da domin a magance wannan matsala. Amma saboda wannan fargama da members ɗinmu suka shiga, musamman waɗanda ke frontline area, tun daga faruwar wannan abu, gwamnatin jihar Katsina mun tattauna da kwamishina na shi security da su SSA ba har da dai bashi because shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya ya ma zo Katsina yau sati guda da zuwan shi Katsina. Mun samu zaman zantawa da mai girma gwamnati da sauran duka makarban shi kan yadda za a inganta tsaro, ba na likitoci kaɗai ba, har da mutanen Katsina, saboda duk abin da ya taɓa lafiyar mutane ai kamar ya taɓa likitoci ne shi ma. Kuma mun samu cikakken bayani da yake nuna cewa gwamnati suna da niyya da zumma na kawo ƙarshen wannan matsala. Amma dai duk da haka dai, a matsayin mu na ƙungiya, kasa idan muka samu kuka daga membobinmu, dole ne mu tada murya ko kuma mu mika kukanmu zuwa ga su hukuma kuma gwamnati domin tsara ƙa'imi wurin daƙile wannan ta'addanci da yan bindiga ke yi, barazana da suke da rayuwar ta jama'a.
To wasu rahotanni na bayyana cewar kuna iya shiga yajin aiki idan har ba a shawo kan wannan matsala ba.
A gaskiya ni dai a sani na, iyakar tattaunawa da muka yi a State Executive Council meeting, babu maganar yajin aiki, saboda ka san mu kamar yadda ka sani likitoci, lafiyar mutane da kula da su shi ne mafi inganci. Kuma kamar yadda na gaya ma, lokacin da muka kai kukan mu da korafin mu, gwamnati sun saurare mu, sun yi iyaka ƙoƙari, mun tattauna da su, mun ga abubuwan da suke yi, kuma sun ba mu evidence na iyaka ƙoƙarin da suke yi, kuma har su wa'annan sauran abokan aiki namu, because a asibiti ka san ba likitoci kaɗai ba ne, don wa'anda aka ɗauka akwai nasu masu jiya kenan. Mun samu cikakken bayani na kan gwamnati suna iya ƙoƙarin su ga yadda za su samu a kwato su dawo gida su zauna tare da iyalinsu. Korafi ne muka yi, kuma gwamnati sun saurara kuma sun nuna jajircewa kan za su kawo ƙarshen wannan matsala.
To akwai wani mataki da mai yiwuwa za ku iya ɗauka nan gaba idan har al'amarin bai inganta ba?
Mun ga niyyar da gwamnati domin kawo ƙarshen wannan matsala. An ba mu ma free access na mu kira waya ko mu kai koke ko kuma mu kai wani hanya da muke ganin za a iya inganta wannan security a asibiti. Gaskiya a yanzu ba abin da zan ce, kawai in ci gaba da taya jama'a da mu membobinmu da kuma su gwamnati addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa.
Dr. Muhammad Sani Abubakar kenan, shugaban reshen ƙungiyar likitoci ta Najeriya a jihar Katsina. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan kan batun siyasa, inda ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a shekarar 2023, Peter Obi, ya nisanta kansa daga duk wani shirin shiga ƙawance da kowace jam'iyya da sunan kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na 2027. Peter Obi ya ce a maimakon haka abin da ya mayar da hankali shine tabbatar da an magance ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta da suka hada da talauci da matsalar tsaro da sauransu. Ga ƙarin bayanin da Honorable Umar Faruk Ibrahim, sakataren jam'iyyar Labour ɗin na ƙasa, yi wa Zubairu Ahmad.
Ɗan yi maganganu akan rashin shirin da su 'yan takara na jam'iyyun adawa akan yadda za su fuskanci zaɓen 2027. Dalili shine ba da daɗewa ba ƙarshen shekarar nan aka sa mai girma Kwankwaso.
Ya fito yake cewa ba ruwan shi da wani magana, ba a taɓa yin wani magana da shi da Peter Obi ba, ba su taɓa yin wani magana da shi da a Wazirin Adamawa ba, Atiku Abubakar na PDP. To kaga idan a tsakaninsu ana samun irin wannan, to ba abin da zai faru shine sai dai kowa ya dawo jam'iyyansa ya riƙe. Peter Obi ya dawo yana so ya kama jam'iyyansa ya riƙe ta gangan, ya duba cewa dama tana da aƙida da kuma aƙidan da ya taso da sauransu haka.
To kuma a kalamansa an ji ya ambato jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ce shi ba wai yana ƙoƙarin ganin ya tumɓuke su ko kuma ya tsaya takara don su faɗi zaɓe ba, face Najeriya ce gabansa. Kamar me yake nufi da haka ɗin?
Abin da nake zaton shi Peter Obi yake magana, in ka lura duk yawancin maganganunsa tun lokacin da ya fito takara, ƙasar nan ita ya kamata a sa a gaba, kuma wanda yake ni na yarda da shi, duk wani shugaba ya kamata ya zama ƙasar ne a gabansa, ba wai shugabancin ne a gabansa ba. Wannan kenan. Sannan na biyu, a kuma ga cewa da waye da waye za a haɗa hannu a yi tafiyan nan. Sai gana tunanin a yi da kabilan ko Yarbawa ne, ko a yi da kabilan Hausawa ne, ko Hausa Fulani ne, ga sunan dai da sauransu haka. A shi fa ba wai yana da wani zalama ba ne na dole sai ya zama shugaban ƙasa. A'a, shi yana so ne ya ga ƙasan yaya za ta ci gaba, me za mu bar ma 'ya'yanmu, ta yaya za mu zo mu gani. Saboda haka in an Tinubu yana abin da ya dace a ƙasar nan a ci gaba, ai abin da ake so kenan. In ko baya yi kamar yadda yake faruwa a yanzu ɗin nan, abin da yasa yayi wannan maganganun kenan.
To a baya an ji jam'iyyar ku tare ma da sauran jam'iyyun hamayya suna nuna kamar ita jam'iyyar APC tana yi musu zagon ƙasa. Shin ko akwai wata fahimta ce ko tattaunawa tsakanin shi Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
To gaskiya wannan ya kasance tsakanin su ne, amma mu dai a jam'iyyance ba mu da wani fahimta da muke tunanin ko za a ce za a zo da sauransu haka. Amma ni abin da nake so shine ko da fahimta ma ba laifi, abin da a ce akwai fahimta tsakanin jam'iyyun adawa da jam'iyyan gwamnati, ai ba faɗa muke ba, muna ƙoƙarin ne mu ga cewa an ci da ƙasan gaba. Idan PDP ta gaza ne shekara 16 da ta yi tana mulkinta, shi sanya aka haɗa aka zo aka ture ta. Da aka tura sai muka ga waɗanda aka tuso ma aka kawo ba abin da aka zata ba ne, ba abin da aka yi tsammani ba ne zai faru a ƙasan yake faruwa.
Kasancewar ƙawance tsakanin jam'iyyu abu ne wanda aka saba da shi, yanzu kuma ga jam'iyyu waɗanda suke sun yi fice kamar PDP da kuma ita jam'iyyar Labour sai kuma NNPP. Kuna ganin idan har ba ku zauna kuka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, anya ko za ku iya samun nasara a zaɓe mai zuwa?
Ai tun fitowar demokuraɗiyya a duniya ba za ka taɓa ganin cewa wani jam'iyya ta zauna lafiya ba, ko a ina, ko a Amerika ɗin zaka ga ba inda zaka ga ba su da matsalan su. Amma shin matsalan nan yana hana su shiga zaɓe? Matsalan nan yana hana su su fitar da 'yan takara?
Honorable Umar Faruk Ibrahim kenan, sakataren jam'iyyar Labour na ƙasa. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu ɗauke da labarin wasanni.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ya tabbatar cewa dan wasan tawagar Norway Oscar Bobb zai koma cikin ƙungiyar a wasan Champions League da ya zama mata mai sarkakiya da za ta fafata da Club Brugge gobe Laraba. Rabon da Bobb ya taka leda tun bayan wata 5 lokacin da ya karya kafa a cikin watan Agusta. Ya kamata City ta ci wasan sannan ta yi fatan kaiwa wasannin cika gurbi. City tana ta 25 ɗin teburi. Haka shi ma mai horar da Aston Villa Unai Emery ya ce ana auna ƙoshin lafiyar Taramin a karawar zakarun Turai da za su kai ziyara Celtic. Ƙungiyar ta Villa Park mai maki 13 tana tattarin teburin gasa ta ƙungiyoyi 36 da ake fafatawa, yayin da Celtic mai maki 12 tana ta 18. Mai tsaron bayan Liverpool Joe Gomez ya koma atisaye tare da 'yan wasan ƙungiyar bayan jinya, hakan ƙarin ƙarfin gwiwa ne ga coach Arne Slot. Gomez mai shekara 27 bai yi wa Liverpool wasa bakwai ba tun bayan da ya ji rauni a karawa da West Ham United ranar 29 ga watan Disamban 2024. A gobe Laraba ƙungiyar Anfield za ta je PSV Eindhoven, tana kuma buƙatar maki ɗaya domin ta ci gaba da jan ragamar teburin Champions League bayan lashe wasa bakwai. A Arsenal kuwa ta shigar da ɗaukaka ƙara kan jan katin da aka yi wa Myles Lewis-Skelly wanda ya jawo takaddama. An kori ɗan wasan mai tsaron baya ranar Asabar a wasan da Gunners ta je ta ci Wolverhampton ɗaya mai ban shi a Molineux. Kenan matashin ba zai buga a Arsenal wasa uku ba da ya haɗa da na Premier da Manchester City ranar Lahadi, da Carabao Cup wasa na biyu da Newcastle a St James's Park da wasa da Leicester City ranar 15 ga watan gobe.
Dan wasan tawagar Brazil Neymar da Al-Hilal mai buga gasar Saudi Arabia sun raba gari a tsakaninsu cikin aminci. Mai shekara 32 koma Saudi Arabia cikin watan Agustan 2023, sai dai wasa bakwai kacale sakamakon yawan jinya. Daga ƙarshe Rory McIlroy ya ce fatansa shine ƙara lashe Ryder Cup, burin da yake da shi kenan a ƙwallon golf. Mai babban kofi huɗu yana daga cikin waɗanda suka taka rawar gani a Medina 2012. Tawagar Turai tana da damar lashe kofin bana a Amurka da za a birnin New York.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Kuma masu sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryen mu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Yanzu a madadin Abdu Halilu da ya shirya shirin da kuma Fatawul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.